Sabon Allah a bikin aure kaɗai ya isa ya gayyato mana fushin Allah Subhanahu wata'ala. Shi kaɗai ya isa. Kaga pre-wedding pictures kawai in ka gani ya isa. Mutum bai auri yarinya ba, ta hau kan cinyarsa ta zauna, kuma a yi kalanda har a kai gidan baban ajiye, kuma uban ya kalla ya yi murmushi ya wuce. Allah waɗannan haka ya lalace.
Saboda haka za a kama babban hotel a ɗinka mata kaya irin na kafirai, ko ka ga ya musulmai tana musulma tana jan riga wai wedding gown, yadda ka san baturiya, a coci ake ɗaura auren. Sannan bayan an gama ma budurwar za ta zo ta tsaya da ubanta ta yi rawa. Ko bai faruwa? Wannan fa yana ƙarƙashin yaɗa alfashan da Allah ke magana, wanda daga duniya Allah ya alkawari sai ya maka azaba kafin a je lahira, kuma shine muke gani.
Musulmi da musulma a sa wani irin kaya, a je a yanka kek, a sa a bakin wannan, a sa a bakin wannan, a yi rawa cikin jama'a. Uwa da uba za su zo cikin taron, na ita 'yar da shi na ɗan namijin, a taro ana kallo 'ya'yansu su zo suna rawa cikin mutane, a yanka kek a sa bakin juna, wanda a da sirikinka kunya kake ji ka gan shi, yau kana rawa a gaban sirikinka, a gaban sirikuwarka. Ka ɗauki kek ka sa a bakin matar, ita ta sa a bakinka. Rashin kunya ya ƙare. To ina samun zaman lafiya a auren? Ina albarka cikin 'ya'yan da za a samu?
A zo kuma wajen aure, nan ma lokacin da ake tsakiyar ɗaurin auren da bayan an gama ɗaurin auren, bukukunan aure, ka ga abubuwan saɓon Allah iri-iri kullum ƙaruwa suke, kullum daɗuwa suke, da sunan wayewa, da sunan zamani, da sunan kaza, da sunan kaza. Kuma wai me waɗanda wanda za su yi waɗannan kuma su jira wai Allah ya yi albarka a cikin auren? Ta ina? Ta ina?